Soji wanda su sojin ya hana su su huto su yi bayanin wannan juyin mulki. Wannan juyin mulki ko Cani bai ba sai an yi. Shi Cani ya san da wannan zancen. Wato 26 ga watan jiya ne aka yi juyin mulki ko? To da an kai 28 ga watan jiya ba a yi juyin mulki ba, ina jin hasu Canin da babu su. Shi Cani ya san da wannan zancen. Wato tushen juyin mulki, abin da ya kawo wannan juyin mulki, Zakari, matsala ce ta tsakanin Faranshi da sojoji na ƙasanmu. Zakari, a wani lokaci Modi yana ji yana matsayin chef d'état-major na soji na ƙasar nan gaba ɗaya. Wato akwai sojoji waɗanda suka tada ma Modi hankali da cewar wannan rigima da ake tsakanin shugabanninmu da na Mali ya kawo musu matsala wurin yaƙi da ta'addancin nan. Sukan ga 'yan ta'adda su zo ga su, in suka taɓa su sai shiga Mali. Ba su da uzinin shiga Mali saboda akwai matsala tsakanin shugabanninmu da shugabannin Mali. Da suka matse shi da wannan magana, suka tada mai hankali, a matsayin shi na chef d'état-major, hafsan sojoji na Na wancan lokaci, shi ya je tar da Bazoum, ya nuna ma Bazoum ga matsalar da ke akwai, sojoji waɗanda suke yaƙi da ta'addanci fa suna neman a san yadda za a yi a samu dama su rinka shiga cikin ƙasar Mali suna bin 'yan ta'addan nan.
ƙasa lokaci.
Shi da kanshi shi Bazoum shi ya nuna ma Modi cewar ya je a matsayin shi na soji, shugabannin soji ne, ba mamaki ya samu Wannan alhurma.
ya ciyo kansu.
Da magana kilo 10 ne aka ta yi, 10 kilomètres ne ake so shugabannin Mali su ba da. Shugabannin Mali suka ba Modi kilo 40, cewar sun ba shi dama, sun ba sojojinmu dama su shigo har kilo 40 na Mali bisa kan yaƙi da ta'addanci. Bayan ya zo ya koma, ya zo da takardu da tsarin da aka yi, ya tahi wurin radda zai tahi ya tarda sojojin masu yaƙi da ta'addanci, sai suka yi karo da 'yan ta'adda. Wani 'yan ta'adda har da shi Modin aka bi su. Da aka bi su, aka kashe na kashewa, aka kama na kama. Cikin kama an kama 'yan horon shi guda biyu. An kama mutanen horon shi guda biyu a cikin 'yan ta'addai. Wannan 'yan horon shi guda biyu da aka kama su suka kawo wannan shugaban hafsan sojoji, chef d'état-major na horon shi, wannan zawar da ya nan Nijar. Magana wannan so mutanen na horon shi ne da aka kama cikin ta'addanci, shine ya kawo shi. Suka sa pression, suka matsa cewar hal wannan wakilin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya shi ya bisa wannan zancen ne ya zo na wannan kal a gwada su ko a hanyar réseaux sociaux ko a télé, kal a gwada wannan 'yan horon da aka kama a cikin ta'addanci. Duka munahuci ne ake a cikin ƙasashen namu. Wannan matsala ita ta kawo aka sa matsatsi, dole Bazoum ya sake su, saboda sun matse, sun tada hankali cewar ya an sake su. Aka sake su. Bayan an sake su kuma, su horon shi su suka nuna cewar kar a bar Modi a matsayin shugaban sojoji, aka cire shi. Aka kuma suka nuna cewa kar a bar shi a ƙasar ma, wanda aka maida shi ambasada na wata ƙasa can ƙasashen Larabawa. To ana cikin wannan abu ne sauran soji waɗanda suke ganin a to wani abun akwai matsala, sun yi niyya su ma wannan sojoji su birkitar da wannan mulki. Cani ya gano akwai matsala wadda za a yin shi kanshi da shi da wanda suke zancen Bazoum da Isuhun da kowa ba mai huta daga cikinsu. Allah ya ka sauƙi, aka yi wannan, Cani ya yi wannan juyin mulki, ba a kashe ko kaza ba. Su sojin suka samu haɗin kai tsakaninsu, suka haɗa kansu, yayin suke tafiya da ƙasai. Duka zance ne wanda su ba sa iya bai, saboda a dokokinsu na soji da tsarinsu na soji akwai abin da ba su iya hutuwa su haɗi. Ka lura? To shine duka mutane suke ta shaci haɗu, kowa yake faɗin abin da ya ga dama. Wato in banda ƙasar mu tana da ƙarfin roƙon Allah, an daɗe ana cewa a samu zaman lahiya, Allah Ubangiji ya kawo mu kwanciyar hankali. Da aka kai 28 ga wata, Cani bai wannan juyin mulkin ba na 26 ga watan jiya. To da kurin Allah kaɗai san abin da za a yi. Da yanzu ba zancen Isuhun ba ne ake ko zancen Bazoum, a'a, sai dai zancen ya za a yi ma ƙasar tukwan ta zama ƙasa. To kaji wannan shine duka ummal aba'isa kawo mutane suke kawo ruɗani, kowa yake faɗin abin da yake so. Lalle baka iya hana mutum faɗin abin da yake so mai, amma kafin mutum ya hangi mutum ko parti, to a fara hangen ƙasar tukuna.
Wani hali ƙasar nan take ciki yau? Ƙasar nan da su wane ne muke rigima? Muna rigima da mutanen da ba su da imani, mutanen da a shirye suke su watsa mu, kuma a koma ana zancen parti. To kaga wannan wurin tunani ya samu matsala.
Bisa kan wannan turka-turkar ta tsakanin Nijar da Faransa, ranar Talata ne ambasada na shi Faransa din ya bar Nijar. Wansa yake Laraba sai aka ji cewa tsohon ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou an gayyace shi a fadar shugaban ƙasa ta Faransa, inda sun gana. Duk da yake babu wani cikakken ƙarin bayani akan batutuwan da suka yi, amma a cikin bayanin da aka yi an ce shi watan Macron yana ci gaba da nuna goyon bayansa ga hambararren shugaban ƙasar, kuma yana goyon bayan dukkanin matakan da ƙungiyar CEDEAO za ta ɗauka akan ƙasar ta Nijar.
Yau yanzu Masa'udu me ya rage mishi wanda me ya rage mishi banda wannan abu wajen uku ya rasa yanzu? Ya rasa ƙasa, ya rasa partin da yake tamaka, ya rasa iko. To ya ga mutum yana rasa abu a duniya, in ka ga mutum ya rasa abu a duniya ya komo ya hankali ko kuma ya komo ya san abin da yake, ya danganta da imanin shi mana. Ƙarfin imani ne yake sa mutum ya rasa wani abu ya san Allah ne. Baka ji ba, baka sha ji ba an ce wuta ta tashi, mutum gobara ta tashi, sai mutum ya fada cikin shagon ya toye su ya mutu. To ai ya danganta da imanin mutum. Irin shi ne Masa'udu yake. Masa'udu babu wani tsari yau wanda zai iya yi mai muhimmanci, kuma babu wani mutum wanda zai saurara banda wannan ƙasashen na horon shi. Duk da mutum ya tashi nuna cewar a'a, bai dogara da Allah ba, bai san Allah ba, ko kuma bai yarda da lamarin Allah ba, to wani irin tunani ne kai za ka yi ka maido shi bisa hanya? Haka zai yi ta yi har mu ga yadda za ta kasance. Kuma Masa'udu a'a, ya je wurin Macron kai ya je ya zamana a horon shi kai ya zamana. Na gaya maka yanzu babban abin da ya kamata mu sa a kanmu da abin da za mu riƙa jawo hankalin al'ummu da matasanmu da duk wanda ka sani, abin da za mu riƙa nuna mutane, a rigima ta gama mu da wanda ba mutanen kirki ba, rikici ya gama mu da mutanen da ba su da imani. Ya kamata mu tsare mu hudda ya zamanto mu samu haɗin kai, mu daina tunanin wani abu wanda ba wanda in ya wuce ƙasar nan. Duk abin da za mu yi tunani a yanzu, in dai ba ƙasar mu ba Niger, in dai muka koma muna tunanin wani abu daban ko wata manufa daban, to a gaskiya za mu shiga ramin da hutowar mu sai ta Allah. Amma irin su Masa'udu yo ai ba shi ɗaya ba ne, suna da yawa. Wato idan kaga matsala ta samu mutum ya dangana ko kuma ya yarda ya zo ya haƙuri, to ya danganta da imanin shi kuma ya dangana da sanin Allah shi. Shi yanzu Masa'udu a abubuwan da ya rasa, to ya ga dole idan ya daburce yana cewa a ka hari da sauransu, yo in harin yake so ko kuma a'a bala'in yake so, ya zo ma ya ci mu tare da shi. Kana wajen kilo kusan 5,000 da ƙasarka inda aka aihe ka, ka yi karatu kyauta, aka riƙe ka, ba ma a gidansa aka riƙe shi bai karatu. Darajar uwayen wasu ne suka ci suka zama inda suke yau. Duka wanne ya tattara ya mance da ya tahi, akwai matan shi anan, akwai kanuwan shi yanzu haka anan cikin Nijar wanda suke ciki guda, suna nan, ya san suna nan, amma yake fatan bala'i ya samu kasai. To mai irin wannan hankali, mai irin tunanin, ai kaga kula da shi ko kuma mai da hankali bisa abin da yake yi, nike ganin kaman za mu ɓata lokacinmu ne, za mu ɓata lokacinmu. Ko Masa'udu ɗiyan horon shi su tattaro da ɗiyansu da jikokinsu su ba su bindiga da shi su zo su haɗa mu, ko kuma yana yi muna yi har Allah Ubangiji ya ba mu dama mu murje shi. Mu washe muke hange, ba tunanin shi muke hange. Wannan horon shi ita ce shari a gare mu da wannan watara din, wannan watara din. Ko da yake ita ƙasar, in ka ɗauka ƙasar Cote d'Ivoire, ai yawancin shugaban da ake samu da su ne ake gamuwa ana ma Afirka shari. Akwai wani shugaban su ai da shi aka gama aka kashe Thomas Sankara. Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire wancan wanda ya mutu, da shi aka gama aka kashe Thomas Sankara. To duk wanda zai taso da sunan kishin Afirka ko san Afirka, to duk makalkashiyar da za a yi sai an bi ta Cote d'Ivoire din wannan ake yin ta. Duk wani shari da Faranshi za ta yi a nan cikin ƙasashen mu na Afirka ta Yamma, sai ta biyo ta Cote d'Ivoire. To wannan shine ya kamata mu sa ido mu gani wani matakai ne ya kamata mu ɗauka ko tsakanin mu da ita Cote d'Ivoire da ita Faranshin. Sannan shi wannan Houphouët-Boigny, wannan shugaba wannan, da abin da nake so da wannan haɗin gwiwa na Sahel da aka yi, su gaggauta tsarin su ma ganin bayan shi, shi ma tunda ai shi ma Allah ya halicce shi, su gaggauta su hudo tsarin cewar a'a, ko su ko shi, tunda bai so a zamana lahiya. In kuma hallo su Cote d'Ivoire din ba su shiga taitayin su ba, hallo suka sake ɗauko wani shugaban wanda zai kamo matsala cikin ƙasashen namu na Afirka ta Yamma, to dole ɗaukan mataki a kansu ya zama wajibi.
In ba su san ganin mu, to mu ba mu san ganin su. In ba su so mu rayu, to mu ba mu so su rayu. Ka ji irin discours ɗin da ya kamata a rinka yi. Sannan ita wannan gwamnati da aka kafa da su wannan shugabanni su sa a kansu, gwamnati ce ta yaƙi suka kafa, ba gwamnati ba ce ta salim alim ko ta ladabiya. Din da za su shiga cikin ƙasashen duniya, in me ya kai, in wani minister ya tahi, ya zama na da niyya biyu. In wurin da zai faɗi magana ne, in akan ƙasanmu ne, ko ma wa ya huto ya nuna a ƙasanmu ba ƙasa ce bace, to duk abin da ya kamata ya gaya mai, ya gaya a gaban jama'a, kowa yana ji. Tunda in ba da haka nan ba, in aka ce salim alim, salim alim ba ta yi. In haƙuri ne ba a kai annabi ba, sai da yan iska suka sa shi huto riƙa yaƙi. To kenan mu ma yanzu, daga yanzu wannan gwamnati tana jina, wannan gouvernement duka in ta yi to, in kuma ba ta yi ba, muna gaya musu gouvernement ce ta yaƙi, gouvernement ce ta kare mutuncin ƙasa. Duk mutumin da ka sani in ya ce zai gilma gaban mu a yanzu da sunan ƙasar mu, ko kuma zai nuna mu ba mutane ba ne, to ko a gidan shi mu gwada mai ƙarya yake, ba mutum ba ne. Ta nan ne za mu samu sauƙi, tunda lokaci ne ya zo na aiki da lalata da kuma mutanen banza suke so su gangamu, dole sai sun lalata mu ƙasa saboda mun wasu ko gurinsu da kuma ita wannan faranshin. Wannan shine abin da ya kamata, discours ɗin da ya kamata a sa ma kowane ɗan ƙasa da su ita kanta gwamnatin duk ƙasar da ta tahi. Ba mun zo bara ba ne, mun zo da sunan ƙasa, shugabanni ne mu, ko ku yarda ko ku yarda. In ba ku yarda mun shugabanni ne, ko ma wa banda faranshin, duk wanda ya yarda su ba shugabanni ne, bar mu ƙasar mu. Kuma duk mutum wanda za su yi hulɗa da shi, su yi hulɗa da shi a matsayin su shugabanni ne na al'umma. To wannan shi kaɗai zai kawo mu sauƙi a cikin wannan al'amari da muke ciki.
Bari mu je ga wani batu kuma da ya taso a 'yan kwanakin nan, shine ban sani ba su 'yan kasuwa halayya ce tasu, duk irin sauƙin da za a yi musu da su ma don sauƙawa talakawa, amma ba su ganin haka. Yanzu zancen da ake ana raɗe raɗin cewa buhun shinkafa na kilo 25 ya kai 16, jika 16 har 17. Duka dai kayayyakin masarufi sai ƙara hauhawa suke. A satin ta ma da ya gabata, shugaban jami'an kwastam ko kuma duwan ya hido wata takarda da ya ce an rage kashi 25 cikin 100 na kuɗaɗen da ake karɓa daga su 'yan kasuwar na awon kayayyaki. Amma duk da wannan matakin, ɓangaren 'yan kasuwa babu wani sauyi. An yaba wannan gwamnati, yana da kyau ta zauna tare da wa'annan 'yan kasuwar a tantance, duk da cewa ta sha zama da su akan wannan zancen, amma kullum abun babu sauyi.
Kilo 25 ma na shinkafa da aka fara shi, shi kanshi cuta ce. Kilo 25 na shinkafa zalunci ne, cuta ce.
Maimakon kilo 50 da aka sani.
Kilo 50 mun yi zaman siyan shi jika 13, jika 12 da rabi a ƙasar nan.
Har jika 7 an sai shi.
Kilo 50 na ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda suke koda kanan a cikin ƙasar nan suke, mutane ne su, ba ruwa aka yi suka faɗo ba. Magana ce ake ta kishin ƙasa, magana ce ta imani. Irin wannan tsarin shi yasa Ronald Rawlings ya toye kasuwa su kutum. Ronald Rawlings da ya zo, ai an irin wannan tsarin a Ghana wani lokaci, mace ɗaya aka ɗaya ma gindi ita.